Za ku saurari fassarar rubutaccen bayani kan yadda jihar Kano za ta alkinta tattalin arzikinta ta hanyar morar kasafin kuɗin bana na fiye da tiriliyan 1, wani shugaban hukumar lura da zuba jari ta Kano, wato Kano Invest, Malam Nazir Halliru ya wallafa. A yi sauraro lafiya.
Nazir Halliru ƙwararren ma'aikaci ne masanin tattalin arziki, gogagge da ya ajiye aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya bayan da ya gamsu da salon ƙaunar ci gaban Kano da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya siffanti da shi. Hakan ne ya ƙarfafa masa gwiwar ajiye wancan babban aiki nasa mai gwaggwaɓar romo da ake biya da dalar Amurka. Ya dawo Kano domin taimakawa ƙoƙarin gina sabuwar Kanan da gwamna Abba Kabir Yusuf ke yi. Naziru Halliru ya ƙara ƙarfafa gwiwar al'ummar Kano, yana mai cewar matuƙar Kanawa suka ci gaba da baiwa gwamna Abba haɗin kai da goyon baya kamar yadda suke yi, to la shakka Kano za ta riƙe kambinta na gagara badau ba a Najeriya kaɗai ba har ma da nahiyar Afirka. Daga nan ne Naziru Hallirin ya buɗe ta'alifin maƙalar tasa da cewar: A ranar 31 ga watan Disambar da ya gabata ne mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan daftarin kasafin kuɗin shekarar 2026, wanda daga wannan lokaci ya zama doka. Kasafin dai ya ƙunshi zunzurutun kuɗi har naira tiriliyan 1 da naira biliyan 477 da naira miliyan 829 da dubu 666 da naira 131. Wannan kasafi dai ya zama wani gagarumin tarihi da ba a taɓa yinsa ba a dukkanin yankin arewacin Najeriya. Tun ɗaruruwan shekaru Kano ke riƙe da kambun cibiyar kasuwanci a yankin kudu da Sahara. Kano ce mafi shaharar cibiyar kasuwanci a wannan yanki na duniya, wanda bunƙasar masana'antu da kasuwanci ya jawo hankalin 'yan kasuwa da malamai da masu zuba jari daga ƙasashen ciki da wajen nahiyar Afirka. Bayyanar jarumai irin su Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda ya zama bakaniken saita Kano bisa turbar kasuwanci a hukumance, sun ƙara wa garin kwarjini da ƙara zama wani dausayi na duniyar kasuwanci. La'akari da wannan tarihi, babu ko shakka wannan kasafi da ya zarta naira tiriliyan 1, abin da Kano ba taɓa gani ba, wata 'yar manuniya ce shiryayya da ta ƙara saita Kano bisa turbarta ta asali. Wato mayar da ƙoƙo masakin mayar da Kanan amintacciyar cibiyar kasuwanci da za ta ci gaba da jawo hankalin masu zuba jari tare da tabbatar da kambinta na kasancewar zuciyar kasuwanci a yankin kudu da Sahara. Ga duk mai hankali, cikin sauƙi zai iya gano hikimar gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf wajen zayyanar ɗora Kano ta fuskar kasafi hawa-hawa daga kasafin shekarar 2024 da ya ƙunshi naira biliyan 536 zuwa shekarar 2025 da ta gabata da aka yi kasafin naira biliyan 935. Za a gane cewar ƙarƙashin mulkin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Kano ta fuskanci haɓaka da balagar kuɗaɗen da ake kasafinsu domin kawo al'umma ci gaba. Shi yasa duk wanda yake Kano ya san cewar aiki kam Kano akwai shi, sai dai kawai a yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Wannan bunƙasa tana ƙara bayyana faɗaɗar harkokin tattalin arziki kamar yadda ake gani a zahiri wajen gine-ginen tituna da sauran ababen more rayuwa a birane da karkara. Baya ga ginawa da inganta cibiyoyin lafiya manya da ƙanana da makarantu manya da ƙanana, ga horar da matasa dabarun dogaro da kai da ba su jari, wanda ya ƙara shauƙin ƙaunar gwamnati a zukatan al'ummar jihar domin gashi suna gani a zahiri. Tanade-tanade na zahiri da aka ɗabbaga cikin wannan kasafi ba shi da sa'a a dukkanin jihohin arewacin ƙasar nan. Nazir Halliru ya ce a matsayina na ɗalibin kimiyyar tattalin arziki, na tabbatar da cewar kasancewar duk wannan tarin ayyuka da bunƙasa al'umma da gwamnatin Abba ta yi a shekarar 2025 ya kasance kaso 80 ne cikin 100 na kasafin kuɗin da aka yi a bara. To za ku sha mamakin irin duniyar da za ku gani a shekarar nan da muke ciki, ko da za a ce shi ma kaso 80 cikin 100 kaɗai za a iya cimma. Yanayin da za a shiga zai ƙara sauya fasalin Kano, za ku ga abin da tarihin Kano bai taɓa gani ba, za ku fahimci waye Abban Kanawa, za ku ƙara aminta da cewar haƙiƙa Allah ya yi wa Kanawa gata da ya ba ku Abba a matsayin gwamna. Ina mai muku bishara Kanawa cewar samun Abba a matsayin gwamnan ku babban alheri ne da ba ku taɓa gani ba. A 2026 za ku yadda da ni cewar dukkan waɗannan ayyukan alheri da kuka gani a zahiri a shekarar 2025 so mun taɓi ne ga abin da zai faru a shekarar 2026. Kuma ba ni kaɗai ba, duk masanin tattalin arziki idan ya kalli abin da gwamnan Abba ya cimma a shekarar 2025 kuma ya kalli Abban daina nan da kuzarinsa Kuma ya dubi kasafin 2026, to zai gane cewar ashe akwai maza masu ƙaunar ci gaban al'umma. Yanayi ne da zai ƙara sauƙaƙa hanyoyin kasuwanci, haka kuma wannan yanayi zai ƙara aikewa da saƙo ga masu zuba jari na gida da na waje cewar Kano fa ta yi girgiza kuma ta shirya tsaf domin gogayya a duniya. Kuma irin wannan tsari na gwamnan Kano Abba da aka faɗo da shi a cikin shekarar 2026 shine abin da masu zuba jari ke ƙauna. Yawaitar baƙi da suke tuttuɗowa cikin Kano saboda damarmaki da kasuwanci shine sirrin nasarorin da ake samu na kasuwanci. Kuma wannan mataki na gwamnan Abba shine abin da Hausawa kan ce wai an yi sara a kan gaba. Kasancewa ta ɗalibi a fannin tattalin arziki, nazarina ya tabbatar min da cewar jihar Kano na buƙatar kashe naira tiriliyan 1 da biliyan 200 a kowace shekara domin cike giɓin samar da ababen more rayuwa. Kuma babu ko shakka tanadi da hangen nesan kasafin na bana da kuma amincewar tsarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu da aka rigaya aka sanya wa hannu ya zama wani babban makari na cike wancan giɓi. Kuma wannan babban sinadari ne na ɗorewar cimma wannan nasara a shekaru masu zuwa. Ina da tabbacin cewar matuƙar aka tafi a haka zuwa shekaru 5 masu zuwa, to tarihi zai ci gaba da tunawa da Alhaji Abba Kabir Yusuf ba kawai a matsayin zakaran gwajin dafi ba, zai zama wani gwarzo da za a ringa tunawa da shi a matsayin jajirtacce wanda ya dawo da Kano cikin hayyacinta tare da dawo mata da kambinta na cibiyar kasuwanci a aikace ba kawai a suna ba. Ina roƙon Allah Ta'ala ya taimake shi bisa wannan kyakkyawar manufa tasa, ya yi riko da hannayensa, ya ba shi ikon cimma wannan buri na farfaɗo da Kano, kuma ina roƙon duk mai ƙaunar Annabi ya ce amin. In ji Naziru Halliru, babban daraktan hukumar lura da zuba jari ta Kano, wato Kano Invest.
Fassarar bayani kenan kuka saurara kan yadda jihar Kano za ta mori kasafin kuɗin bana na fiye da naira tiriliyan 1, wanda shugaban hukumar zuba hannun jari ta Kano, wato Kano Invest, Malam Naziru Halliru ya wallafa.